A wannan Laraba ne ƙasar China ke bikin cika shekaru 80 bayan da Japan ta miƙa wuya gare ta a yaƙin duniya na biyu, wadda ya zo ƙarshe a shekarar 1945.
同志们辛苦了。
Tun da sanyin safiyar wannan Laraba ne sojojin ƙasar suka fara gudanar da gagarumin faretin a dandalin Tiananmen, inda shugabannin ƙasashen waje da dama, ciki har da Vladimir Putin da Kim Jong-un, suka halarta. Duk inda ka zaga a birnin na Beijing, zaka tarar an sanya alamomin zaman lafiya tsakanin ɓangarorin ƙasashen biyu. Kazalika wuraren da ake gudanar da bikin ko'ina ka leƙa jajayen tutocin ƙasar China ne. Sama da dakarun sojin ƙasar 100,000 ne suka gudanar da fareti, yayin da a gefe guda kuma aka baje kolin sabbin manyan makamai da suka ƙunshi makamai masu linzami na intercontinental da makamai masu linzami na jiragen ruwa da jiragen yaƙi samfurin J-20 da sauransu. Idan za a iya tunawa, tun a shekarar 2020 ne aka ƙaddamar da jiragen ruwa na Fujian wanda suka zarce jiragen ruwan Amurka. Daga cikin shugabannin ƙasashen da suka halarci taron akwai shugaban Rasha Vladimir Putin da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un da kuma wasu shugabannin ƙasashe 27 da suka halarci faretin. Sai dai shugabannin Tarayyar Turai da yawa ba su samu halartar taron ba. Yayin shagalin bikin murnar cika shekaru 80 na nasarar da China ta samu da kuma baje kolin sabbin manyan makaman da take yi a Larabar nan, mawaƙa da masu wasan kwaikwayo za su baje kolin fasahar su. Daga ciki akwai wani wasan kwaikwayon da aka tsara don burge al'ummar China da sauran manyan baƙi da suka halarci bikin daga ƙasashe.